Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa fa a nan ne hankalin mu yafi karkata, kuma yau ma a nan ne hankalin namu zai karkata. Duba da cewar akwai bayanai dangane da makomar jerin 'yan wasa da dama, kama daga Usman Dembele, duk da cewar PSG bata biya kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa ba har wannan wato lokaci da aka yanke na wannan kuɗin fansa ya wuce, amma akwai bayanai da suka biyo bayan wannan al'amari. Kazalika har yanzu takun saka na ci gaba da tafiya tsakanin Kylian Mbappe da PSG. Za mu kama maka bayanai dangane da wannan al'amari. Kazalika muna ɗauke da bayanai dangane da sabon ɗan wasa da Manchester United take dab da ɗaukowa, Rasmus Højlund, da kuma ya ina aka kwana dangane da cefanar da ƙungiyar da iyalin Glazer har yanzu ba su ce kuma ba dangane da wannan al'amari. Amma kafin sannan, kamar yadda kake gani na sanye da wannan riga na kurra wanda na kwana biyu na amfani da ita a wannan shafi. Mutane da dama sun ɗan tuntuɓe ni dangane da rigan, kuma a daidai wannan lokaci ana dab da wato fara aikin wannan riga. Idan kana buƙatar wannan riga za ka iya tuntuɓa na. Zan sanya lambar waya na a daidai wannan lokaci 08063735883, wanda za ka iya laluba na akan wannan lambar waya. Kuma idan kana buƙatar wannan riga za ka bayyana sha'awarka na ɗaukan wannan riga, kuma za a wato yi wannan riga a miƙa maka a ko'ina kake a faɗin ƙasa, ko in ce faɗin duniya ma baki ɗaya. Saboda ana so a rigunan ne jimilla tashi ɗaya, ka san abin ya fi sauƙi idan aka yi shi haka. To idan kana buƙatar wannan riga za ka iya tuntuɓa na, kuma za a maka wannan riga insha Allah. Ba wasu maƙudan kuɗaɗe ba ne, ₦8,000 ne kawai. Duk da cewa abubuwa sai hankali, ni lokacin da na yi nawa kuɗin bai kai haka ba, dan tun a farkon shekara ne gaskiya ne nawa. Amma yanzu na tuntuɓi wajen da na sayi rigan da kuma wanda suka saka min sunan da sauransu, na ji abin kawai sai dai godiyan Allah, kawai sai dai godiya. Amma idan kana buƙata, tunda akwai wanda duk da haka za su iya buƙatar wannan riga, za ka iya tuntuɓa na kan wannan lambar waya nawa da kake gani, kuma za a san yadda za a insha Allah za a maka wannan riga ba tare da ɓata lokaci ba. To a daidai wannan gabar, kamar da na faɗa, muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban. Mu faro daga birnin London a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, filin wasa na Emirates. Zawacin da Arsenal take na mai tsaron raga David Raya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ya shiga mataki na gaba, bayan ƙungiyar ya tabbata cewa ta kulle yarjejeniyar kontragi da ɗan wasa David Raya mai tsaron ragar ƙungiyar ta Brentford. An bayyana cewa a halin yanzu ne tattauna za ta shiga mataki na gaba tsakanin Arsenal da ƙungiyar ta Brentford don ganin sun ɗauki mai tsaron raga David Raya na ƙungiyar ta Brentford, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun nuna cewa mai tsaron raga David Raya a shirye ke na ganin ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ta Arsenal, kuma yana sha'awar murzale da ƙungiyar ta Arsenal. To dama waye zai ki fafata leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a halin yanzu? Abubuwan suna tafiya yadda ya kamata. Mai horaswa Mikel Arteta ya shirya ƙungiyar ga gasar cin kofin zakarun Turai, kuma bugu da ƙari ƙungiyar za ta kuma wannan gasa. Shi ma wani babban abu ne da kuma waye ne zai sha'awar dangana ƙungiyar ganin ya murzale da a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a ƙungiyar ta Arsenal, dan wasa Folarin Balogun na ƙungiyar ta Arsenal shi ma tuni ya furta a ƙungiyar cewa fa a halin yanzu lokaci yayi da ƙungiyar za ta rage farashin da take buƙata a kansa, dan shi fa ba shi da shirin zama abinci a kakar wasa mai zuwa ƙungiyar ta Arsenal. Bayanan su nuna cewar dan wasa Folarin Balogun damuwarsa shine ya sauya sheka ya murzale da akan kari ya ci gaba da taka wasa kamar yadda ya kakar ta gabata a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ta shigo tana buƙatar ɗaukar dan wasan, wanda farashin da ƙungiyar ta Arsenal ta sanya a kansa shine ke kawo wannan koma baya tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da kuma Inter Milan dangane da cefanar da dan wasa Folarin Balogun. To yanzu Balogun ya mika kai ya ce ba zai zama benci ba, idan har ba za a cefanar da shi ba to tabbas dole a bashi lokacin murzali da ƙungiyar ta Arsenal, kamar yadda bayanai da suka fito suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da bibiyan al'amarin Folarin Balogun da ƙungiyar ta Arsenal kamar yadda bayanai suke ci gaba da fitowa a daidai wannan lokaci dangane da wannan dan wasa. Kazalika har yanzu a birnin London din tuni bayanai suka tabbatar da cewa tattaunawa har yanzu fa tana ci gaba da gudana tsakanin Brighton da Chelsea dangane da Moises Caicedo da kuma mai tsaron raga Robert Sanchez, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Bayanan sun nuna cewar har yanzu ba a cimma matsaya ba dangane da Moises Caicedo, kuma ba a kammala cimma matsaya tsakanin Chelsea da Brighton dangane da mai tsaron ragar ƙungiyar ta Brighton wato Robert Sanchez ba. Wannan al'amari na Chelsea yana bani mamaki, har wata nawa ana tattauna kan Moises Caicedo fi sabilillahi. In za ku saye shi ku biya kuɗi ku ɗauka, in ba za ku saya ba kuma ku tafi ku ba da guri. Ya san hankalinsa yana guri guda a Brighton zai murza leda, ba wai ya ta tunanin yau yana Brighton gobe ya je Chelsea. A'a, ai abin da zai yi kawai gashi har kakan wasa ta kusa ta fara. Chelsea suna da kuɗi mun sani, tunda a yarjejeniyar da aka yi lokacin da wato sabon mamallakin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, na mamanta sunansa, Ni mai ma sabon mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea nan ne kam. Bari gani shi Todd Boehly, lokacin da ya sayi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea daga hannun Roman Abramovich. A wannan mataki an yi alƙawarin cewar babu wanda zai cire riba daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sai nan da shekaru 5 ne ina ga ko 10. To shi yasa kuɗin suna nan a jibge, ɗiban su kawai za a kashe, sai dai kawai a ji tsoron da dokoki da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta sanya da na hukumar ƙwallon kafa ta duniya. Shine abin da yasa Chelsea ma kaga ta sayar da 'yan wasa da yawa a farkon wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Wannan ne kaɗai tsoronsa, amma bayan wannan ba su da wani tsoro dangane da wai maganin kuɗi. Akwai kuɗi a asusu, to su biya su sayi shi Caicedo mana, amma sun gagara. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Moises Caicedo da Robert Sanchez mai tsaron ragar ƙungiyar ta Brighton zai kasance tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kazalika dan wasa Sadio Mane fa ya tabbata cewa ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a daidai wannan lokaci. Sadio Mane ya rantaba na kan contract sa ƙungiyar ta Al Nassr, kuma zai sanya riga mai lamba 10 kamar yadda bayanai daga shafin ƙungiyar ta Al Nassr suka tabbatar. Sadio Mane dai tuni ya bayyana magoya bayan ƙungiyar ta Al Nassr cewa ba zai iya jira su haɗu ba dan ganin cewar ya murzale da ƙungiyar ya kuma ba da guduma 100% wa wannan ƙungiya. Al Nassr ta ce fa ne ku shakka babu. Ga Cristiano Ronaldo, ga Sadio Mane, ga Anderson Talisca, ga kuma Luis Gustavo, ga ɗan wasa Marcelo Brozovic. Akwai jerin 'yan wasa Al Nassr gaskiya ko shakka babu. Za mu jira mu ga abin da za su yi a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia a daidai wannan lokaci da ɗan wasa Sadio Mane wanda ya so sheka zuwa ƙungiyar a daidai wannan gabar kamar yadda bayanai daga ƙungiyar suka tabbatar. Kazalika kuwa idan muka dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, bayanai da ke fitowa daga Manchester United sun tabbatar da cewa tuni Rasmus Højlund ya isa filin atisayen Manchester United Carrington yake ci gaba da yin gwaje-gwajen lafiya, inda nan ba da jima ba Manchester United za ta tabbatar da kammala ɗaukan Højlund a hukumance. Duba da cewar ɗan wasan abin da ya rage kawai shine gwajin lafiya, ya sanya hannu akan kontraginsa kuma ya zama sabon ɗan wasa da zai tallafa Manchester United a kakar wasa mai zuwa. Amma ba wannan ba, na san magoya bayan Manchester United da dama waɗanda suka turo sako dangane da inda aka kwana kan cefanar da ƙungiyar, shin Sheikh Jassim ne ko kuma a'a Sir Jim Ratcliffe ne. Bayanai da suka fito a daren wato Talatan nan sun tabbatar da cewar iyalin Glazer ba su gamsu da tayin da ya shiga hannunsu na ganin sun cefanar da ƙungiyar ba ne, shi yasa ba su sayar da ita ba. Bayani kamar yadda ka sani, wato Sheikh Jassim ya yi tayin maƙudan kuɗaɗe fam biliyan 5.5, yayin da shi kuma Sir Jim Ratcliffe ya tayin mallakan ƙungiyar kashi 70 cikin 100, inda zai bar wa iyalin Glazer kashi 30, amma wai ba su gamsu ba baki ɗaya. Kuma abin da zai baka mamaki shine ko Manchester United iyalin Glazer a bashi suka sayi ƙungiyar, kuma har gobe ba su biya wannan bashi da yake kansa na sayan ƙungiyar ba, kuma suna cire riba daga cikin ƙungiyar. Kungiyar ita karan kanta ne fa take riƙe kanta, babu ko sisi da kowa ke saka a cikin ƙungiyar. Kawai abubuwan da take yi ne gaba ɗaya sa take samun kuɗaɗen shiga kuma take riƙe kanta, amma ba mai saka sisi a cikin Manchester United a halin yanzu. Kamar ni ne fa yanzu kawai in tashi ba ni da sisi in ce ina so in saya wani abu, ko in ce ina so in sayi wata ƙungiyar ƙwallon kafa, ba ni da sisi sai in je in ci bashi in sayi ƙungiyar. Na zo zan sayar, bashi na ci kuma har yanzu ana bin ƙungiyar bashi da kuɗin ƙungiyar na ci bashi na sayi ƙungiyar, ana bin ƙungiyar bashin wannan kuɗi da na saya har yanzu. Kuma a ƙarshe in zo in ce zan ce farar da ƙungiyar a mun tayin fam biliyan 5.5, in ce ba zan sayar ba, ban gamsu da wannan tayi ba. Haba, san zuciyan har ina. Abin nan iyalin Glazer kawai sai dai su al'amarin su sai su kawai mun bar musu. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance dangane da Manchester United da iyalin Glazer suke shirin cefanar da ƙungiyar. Kazalika Bernardo Silva dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon fita Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa dan wasan yayi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG ta masa, inda hankalinsa an tabbatar da cewa ya karkata ne ga murzale da kawai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko kuma wata ƙungiya daga gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Kazalika dangane da Barcelona har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa da zarar Tottenham ta kammala cefanar da Harry Kane, kuɗaɗe da za ta samu a aljihunta shine zai buɗe mata ƙofa na ganin ta je Barcelona ta yi cefane. Wannan kan magon Juni za ta ɗebo. Ka san wai za su saya wai Franck Kessie ne fa da Clement Lenglet. Wasu ne 'yan wasan da za su wuce. Clement Lenglet da Franck Kessie me za su muku? Lenglet da ya zauna a Tottenham ma kakar ta gabata mai tsinana. Ba wani abu da yi, kawai dai za su rage wa Barcelona wahala ne su ɗauke su. Dama dole kuma waye zai murna idan har kai magoya bayan Barcelona ne zaka ji daɗi idan za a raba ku da alaƙaƙai. Magana ta gaskiya kenan. Amma Clement Lenglet da Franck Kessie kam to Allah za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari na Barcelona da Franck Kessie da kuma ɗan wasa wato Clement Lenglet zai kasance. Mu dubi ɗan wasa Usman Dembele.
Ina so mai duba na tsanaki a kansa ne, shi yasa na bar bayanin sama a kusa da ƙarshe da shi da Kylian Mbappe. Dan al'amarin Usman Dembele ina ga maka al'amarin su shi. Kamar yadda ka sani, a daren 31 ga watan Yuli ne ya kamata a ce idan har PSG tana buƙatar sayan ɗan wasa Usman Dembele, to ta biya wannan kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa a shalkwatar hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta ɗauke shi, kamar yadda na bayani a faifan bidiyo da na sake a ranar Litinin na cewar idan har kana buƙatar ɗan wasa a gasar La Liga, baka da lokacin ɓatawa, dangana ofishin gasar La Liga ka biya wannan kuɗin fansa. PSG bata biya wannan kuɗin fansa ba, amma akwai takardar da ta tura wa Barcelona wanda hakan ya bata dama na cewar har yanzu za ta iya biyan wannan euro miliyan 50 ɗin ta ɗauki Usman Dembele, kamar yadda bayanai suka tabbatar, saboda ta riga da ta tabbatar da cewa tana sane da al'amarin kuma ta ba Barcelona tabbacin cewa za ta biya wannan kuɗi. Shi yasa ya zama da cewa har yanzu wannan tayi yana nan, kuma ƙungiyar ta PSG za ta iya biyan wannan kuɗi ta ɗauki Usman Dembele. Bayanai sun tabbatar da cewa dangane da Usman Dembele a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, a shirye take na ganin ta yi amfani da wannan kuɗi ta ce fano sabbin 'yan wasa waɗanda za su inganta mata tawagar a daidai wannan lokaci. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar yadda na faɗa, bata biya wannan kuɗi ba, amma a shirye take na ganin ta biya kuɗin duba da cewar wannan takarda ya bata dama. Bayanan su nuna cewar euro miliyan 50 ɗin shine ƙungiyar, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG ba za ta ƙara ko sisi akan wannan al'amari ba don ganin ta ɗauki Usman Dembele a daidai wannan lokaci akan wannan farashi na euro miliyan 50 da ƙungiyar take matuƙar buƙata don ganin ta ɗauke shi. Bayani kuma da ya fito bayan wannan shine Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Barcelona ya nuna ɓacin ransa ƙarara a fili dangane da al'amarin Usman Dembele da yake faruwa a halin yanzu. Ƙasa da mako guda da ya gabata, an bayyana cewar Dembele ya furtawa mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez cewar fa yana son lashe gasar cin kofin La Liga da kuma gasar cin kofin Zakaru a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sai gashi bayan mako guda ta ya zo daga hannun PSG, inda wasu rahotanni suka nuna cewar Dembele har ma ya sanya hannu akan wani takardu na contract tare da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, inda a ƙarshe zai dangana ƙungiyar, kuma ya riga da ya ba su wannan tabbaci na cewar zai zama mallakinsa kafin kulle wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Abin da ya sa ran Xavi Hernandez ya ɓaci kenan ƙarar a fili. Ya ba shi misali da ɗan wasa Neymar na ƙungiyar ta PSG na cewar idan har ya dangana PSG, shi ma zai fuskanci irin wannan gwagwarmaya, kuma a ƙarshe zai so ya dawo Barcelona kamar yadda Neymar ya so ya dawo. Dembele ya ƙi ya ji, ya tubure shi, in ba PSG ba kawai babu wani zance. Ran Xavi Hernandez, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya ɓaci matuƙa dangane da al'amarin Usman Dembele a daidai wannan lokaci. Ina ruwanka, ka bar shi je gani mana. Kai zaka masa aikin ne, ba shi ya tafi abinsa. Amma bayani na gaskiya shine idan har PSG ta cefano Usman Dembele kuma ta ajiye shi cikin matakin da ya dace yi lafiya, ta ajiye Kylian Mbappe ko da na shekara guda ne suka buga leda tare, gaskiya sai an yi da gaske kafin a dakatar da wannan ƙungiya ta PSG idan ka dubi lissafin yadda yake. Za mu jira mu ga al'amarin Usman Dembele a ƙungiyar ta Barcelona, kamar yadda bayanai suke ci gaba da fitowa dangane da makomar wannan dan wasa, wanda tuni ƙungiyar ta Barcelona take ci gaba da yunkuri na ganin ta ajiye shi a daidai wannan gabar, amma hakar ta har yanzu ya gagara cimma ruwa, duba da cewar dan wasan damuwarsa kawai shine ya murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a kakar wasa mai kamawa. Dangane da dan wasa Kylian Mbappe ko a daidai wannan lokaci, an bayyana cewar Kylian Mbappe PSG ta masa sabon tayi akan teburi na kontragin shekara guda, kuma a shekara mai zuwa dan wasan zai samu damar barin ƙungiyar ya dangana duk ƙungiyar da ke buƙata, amma idan har an biya kuɗi shine za su ce fanar da shi. Yan wasan an bayyana cewa bai ma ɓata lokaci bai watsi da wannan tayi, saboda me? Yana jin haushin ƙungiyar dangane da abubuwan da suke faruwa. Kylian Mbappe an bayyana cewa a yanzu haka a kule yake da ƙungiyar ta PSG, yana jin haushinta, amma ya ƙi fito ƙarar a fili ya nuna mata. Kawai yana kallon al'amura ne da suke tafiya suke dawowa dangane da al'amarinsa a ƙungiyar ta PSG. Kamar yadda ka sani, bayanai sun nuna cewa har yanzu ƙungiyar ta PSG ta hau kujerar naki na cewa idan har bai sabunta wannan kontragi ba, to sai dai a ce fanar da shi. Idan kuma ba a ce fanar ba, zaman benci zai ba zai mamur leda ga baki ɗaya ba ƙungiyar ta PSG a kakar wasa mai kamawa, kamar yadda bayanai daga wata majiya suka tabbatar dangane da makomar wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ta PSG, kamar yadda muka kama maka bayani, a shirye take na ganin ta dangana shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta mika dan wasa Kylian Mbappe ta kai karansa dangane da cewar Real Madrid ta riga ta juya kansa, Kuma ta ba shi contract ya sanya hannu akai, shi yasa yake duk wannan tsayar da yake ƙungiyar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga wannan al'amari na Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma PSG baki ɗaya. Duka dai za mu jira mu gani. Usman Dembele da Barcelona take yunƙurin ajiyewa, PSG tana yunƙurin ɗaukan sa. Ga kuma mai horo mai nagarta Luis Enrique wanda yake ƙungiyar ta PSG, wanda daga ganin yadda ƙungiyar ta PSG take cefane a wannan kasuwa, kasancewar ba fa aikin Luis Campos ne ko kuma Nasir Al-Khelaifi ba, wannan aikin Luis Enrique ne idan har ka tsaya ka dubi lissafin yadda yake. Za mu jira mu gani shin Kylian Mbappe shi ma zai zauna ko a Real Madrid za ta ɗauke shi, ko zai sabunta wannan kontragi nasa a ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci. Duka dai za mu ci gaba da bibiya. Liverpool ta yi tayin fam miliyan 41 wa Romeo Lavia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Southampton ta sake watsi da wannan tayi, inda ta lashe takobin cewar sai an biya wannan kuɗin fansa da take buƙata, fam miliyan 50, kafin ta ce fana da Romeo Lavia na ƙungiyar ta Southampton, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka fito suka tabbatar dangane da Romeo Lavia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a dikoce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton din a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni. Kuma kamar da na faɗa, za ka iya tuntuɓa na akan lambar wayana da kake gani a halin yanzu, wanda a wannan lambar waya za mu tattauna dangane da idan kana buƙatan wannan riga na kora da nake sanye da ita, shin baka kake so ko fara, duka za a iya maka kuma a miƙa maka ita a ko'ina kake a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Na gode, sai anjima.